Mijin Hanifa, littafi na biyu. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira bisa shugabanmu annabi mu annabi rahama. Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da waɗanda suka bi shi ta farki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kiyama. Littafin Mijin Hanifa, littafi na biyu. Yayin da littafin da ya gabata, littafi na ɗaya, muka dakata da mugun mamaki Hanifa ta ɗago tana duban sa, ya galla mata arara take ta sun koyar da nata idon ƙasa. Ita kan anya ya Haidar yayanta ne ko dai ita ɗin ba 'yar gidan bace? Take ta ji ƙirjinta na bugawa da sauri-sauri. Karfe 8:32 Haidar da Saif har da Mami suka nufi gida bayan sun bar Inna wajen Hanifa. A littafin da ya gabata, masu saurare, a wurin muka dakata. Sunan labarin Mijin Hanifa, wanda ya samu rubutu daga Queen Semi. Queen Sami ita ce ta rubuta muku shi. Wanda ne Abubakar Sadiq da Muji 1 zan karanto, ko in ce nake karanto muku shi. Misalin ƙarfe 10:12 Haidar ne ke shirye-shirye tsaf. Ya shirya cikin kakinsa na Navy, ya yi matuƙar kyau. Kayan ba ƙaramin karɓansa suke ba. Ya gama ɗaura bel, sannan ya ɗauko cap ɗinsa ya saka ta, ta zauna ɗas a ƙasan. Wayyo, come see handsome. Mami na zaune bisa darduma ta ida sallan walha. Haidar ya yi sallama, da murmushi saman face ɗinta ta amsa masa, ya ƙaraso game da zama bisa stool. "An fito, baban Abba?" Ta tambaya, sanda take dubansa cike da so da ƙauna. "Eh mami, na fito, flight ɗin ƙarfe 11." "To, kun yi waya da abbanku ne?" "No, na kira bai ɗaga ba, but zan sake kira before na tashi." "Ok to, ko za ka ci wani abun ne? Ka ga fa, just coffee ka sha." "No, mami, I'm okay, bana jin yunwa." "Shikenan. Allah ya maka albarka ya kuma tsare hanya." "Amin mami na, nagode." Tare suka fita har bakin parking lot. Sale direba na ganin su ya taso da sauri yana faɗin, "Hajiya, ina kwana?" Mami ta amsa, sannan Sale suka gaisa da Haidar, ya karɓi luggage ɗinsa game da sawa cikin boot. Har ya shige mota mami ta juya ta ce, "Kar fa ka mance ku bi asibiti ka duba Hanifa, sannan kai sallama da Inna." A taƙaice ce, "To mami, insha Allah." Sannan Malam Habu ya hangame musu gate suka fice. Tun shigowan Haidar cikin asibitin mata nurses ke binsa da kallo, bakin nan sai budewa suke suna mamaki. Kakin nan ba ƙaramin karɓansa shi ma ta yi ba, kaman domin sa ma aka kera wannan kaki. Shi kuwa gogon ya san suna kallonsa, don haka ya ɗaure fuskan nan tamau kamar bai san kalman wata abu wai dariya ba. Hakan sai ya zame masa fashion. Yana tafiya kana jin sautin tafiyan nasa irin ta mazaje cikakkun sojoji. Takalmin kafarsa ya ƙara ma tafiyan nasa sauti mai daɗi da kuma kyau. Wani hanya Kaftin AA ya nufa. Ba mata kawai ba, har da maza sai sun bi shi da kallo, don kuwa ƙwarjininsa da kyawunsa ya zarce bayani. Tana zaune tana shan Lipton ya turo kofan game da shigowa. Bata ɗago kai ba don a zatanta nurse ne ko doctor. Kamshin turarensa ya tabbatar mata da shi ɗin ne ya zo wannan wurin. Don kuwa wannan ƙanshin shine tamau a wardrobe ɗinsa jiya da take gyarawa. Ai da sauri ta ɗago don tabbatar ma idanta shi ɗin ne kuwa. Yana tsaye ya haɗe rai kaman bai san ma kalman wata abawai dariya ba. Baki cire. Baki a cure ta ce, "Ina kwana ya Haidar?" Sanda yake shigowa cikin ɗakin. Kaman ba zai amsa ba, sai kuma ya amsa a taƙaice. Gaban gadon da take kai ya ƙaraso, ƙirjinsa sai dukan uku uku yake. A ranta take addan Allah sa ba kashe ta zo yi ba, domin tunda ta kalli ya matso kusa ta ji tsoro. Hannu ya sa ya ɗago haɓanta yana mata mugun kallo. Ita kam kasa kallonsa ta don kuwa sosai yayan nata ke mata ƙwarjini, sannan ta tsane ko da ganin fuskansa ne a rayuwa. Jin yadda jikinta ke karkarwa ya tabbatar wa Haidar Hanifa ta shiga makarantar ta natsu. Ya yi wani mugun murmushi na mugunta kana ya ce, "Next time don't try to mess with me. Wannan kaɗan ne daga cikin irin horon da na tanadarwa marasa kunya irin ku, useless kawai, mai kama da mayu." Ta ɗago ido tana kallon sa, ya daka mata tsawa, "Bar kallona da ido kamar mujiya." A ranta ta ce, "Ai na ga da kai da Abba muke kama, kai ma kana kama da mayun kenan." Inna ce ta turo kofan bayin tana faɗin, "Likita ne ya shigo." Murmushi Haidar ya sakar mata sanda take goge fuska. Yana faɗin, "Tsohuwa, ko na zo na riƙe ki ne? Kin san jikin nan naki babu laka yanzu kin tafi." Ka ci gidanku, Ali. Wannan kafa tawa da kake gani ras take gudu.
Gudun da zan yi ma ba za ka yi ba. Haidar sai dariya yake. Hanifa kuwa cewa ta yi aranta, mugu kawai, ji kaman ba shi bane ya gama ɗaure fuska yanzu. Inna ta ga yadda jikin nata ya sha kyau cikin jikin nashi ya sha kyau cikin uniform ɗinsa. Ta wage baki tana faɗin, "A'a, eh eh, kaga soja marmari daga nesa." Ta faɗi haka ne sanda take zama bisa sofa. Murmushi Haidar ya yi ƙara gami da gaida Inna. "Ba dai yau zaka tafi ba, dan na san kana saka wannan uniform ɗin naka to fa tafiya ne zaka yi. Ko wani jira ma babu, na sani." Ya ɗan dara kana ya ce, "Tsohuwa kenan, ki ce ba kya son tafiyan nawa ko? To ai kai ne idan ka tafi sai ka shafe rabin shekara ma mutum kullum a saman ruwa kawai, baka nan kaman wani kifi." Ya ƙarasa gami da riƙe hannayen Inna ya ce, "Ba jima, ba jima zan yi ba tsohuwa, wata 6 kawai zan yi." Hanifa a ranta ta ce, "Allah sa ma ka dawo, ka yi zaman ka a can har abada. Mugu kawai." Hira sai suka sha da Inna. Ƙarfe 10:35 ya miƙe na faɗin, "To tsohuwa, zan wuce, kada na makara." Inna ta miƙe tana faɗin, "To ba za ka ci wani abu ba?" Girgiza kai ya ce, "No, ba zan iya cin abinci a nan ba, it will irritate me. Beside, I'm okay ma kawai." Baki Inna ta hangame tana duban sa kana ta ce, "Ka ji da shi dai. Mu je ni na raka ka." Ya murmusa yana wani kashe ido ya ce, "Baki so wata ta ƙwace miki ni ko? Gashi tun shigowa na 'yan mata ke bina da kallo." Dariya Inna ta yi ta jawo shi jikinta, ta san za ta yi kewan jikan nata sosai da sosai don sun matuƙar shakuwa, kuma yana matuƙar girmama ta kamar ba wai kun gane dai. Suna ficewa Hanifa ta ja tsaki a hankali sannan ta ce, "Har da wani wai ba zai iya cin abincin asibiti ba." Ta kwaikwayi yadda ya yi magana. "No, it is irritating." Ta ja dogon tsaki kana ta ce, "Allah raka taki gona, azzalume kawai, mugu." Fitan Haidar da kaɗan su Shema suka shigo da uniform ɗinsu a jikinsu daga school suke, da shike yau Friday ne. Gaba ɗaya suka yi kanta suka ruge suka rungume. Inna ta ce, "Don Allah kada ku ƙarasa ta mana." A'a. Sumi baki a ture ta ce, "Kai kakus, we missing her a lot ne fa." Sadi ta riƙo hannunta ta ce, "Baby, how feeling now?" "I'm fine. Dokta muke jira ya iso ya yi discharging ɗinmu." Dan masani ne ya shigo yana ƙoƙarin mai da dariyansa ciki. Nan fa ne fa ta ƙule. Kunnenta ya ƙaraso yana raɗa mata, "Waye ce miki ana raina soja? Gashi kin ji a jiki, kin je kin ji a jikinki." A kufule ta ture shi tana faɗin, "Eh ɗin, ina ruwanka?" Yana dariya yake faɗin, "Yanzu zan yi wayawa na gaya wa ya Haidar nan. Na gaya wa ya Haidar dan ya ce komawa kika yi. Zan gaya masa ga abin da kika faɗa. Jirgin su bata yi landing ba yanzu na sani. Kar ki kula shi baby." Cewar Sister Shema da ke zaune gefenta. Sai bayan Juma'a ka sallame ta, suna zaune gaba ɗaya falo sai biye sallama ya shigo. Wani kututun bakin ciki Hanifa ta yi dan baya Haidar kawai. Ba ya Haidar kawai ta tsana ba, har abokansa ma ta tsane su, ba ta buƙatar ganin su. Bayan sun gaisa mami take ce masa, "Ɗazu Haidar ya wuce." "Eh mami, mun yi waya da shi, dama na je asibiti duba jikin Hanifa ne, aka ce mun an yi discharging nata." "Ayya, sannu da ƙoƙari sai Allah ya bar zumunci." Hira suke tabawa da mami, suke dan tabawa da mami dan sai akwai surutu ba kamar abokin Haidar ba, shi yasa ma suka saba da mami sosai. Gaba ɗaya hankalinsa na ga Hanifa da ke ta cin abinci kamar mai tausayin abincin. Tun bayan sallaman Hanifa a asibiti sai kullum sai ya zo gidan sabo ne. Sabo ne sosai shiga tsakaninsu da su Shema, amma Hanifa kam ko kaɗan ta ƙi sakin jiki da shi, tana ganin ya zo ko sau ɗaya ba ta ma fita, ballantana har ta bashi lokacin. In ya zo ya same su suna zaune a falo, za ta shiga cikin abinta ta bar shi a wurin. Har ranta ta tsane mai tarayya ma da ya Haidar idan ka ɗauke 'yan gidansu baki ɗaya. To, Lagos. Maritime. Misalin ƙarfe 7, 5:32, Haidar ne zaune a falo ɗin shi bisa sofa, gaban shi laptop ne yana research, gefe kuma kwalban wine ɗin shi ne yana danna laptop ɗin yana sipping wine ɗin. A hankali ta turo kofan falo ta shigo, tana sanye cikin doguwar riga da take kamar a jikinta aka ɗinka don yadda ya matse ta. Gashin kanta a buɗe as usual, sai handbag ɗinta da ke makale a hannunta na dama. Da mugun mamaki ɗago yana kallon Latifa da ke tsaye tana bin sa da manyan kallo.
Mayan kallon nata da ta saba. Sai sannan Haidar ya tuna ashe singlet da gajeren wando ne kawai a jikinsa. Wani dogon tsaki ya ja game da miƙewa ya nufi bedroom. Idan da sabo, Latifa ta saba da halin Haidar na dizgi, duk da dizgin da yake mata ko kaɗan ba ta jin son shi na raguwa a cikin zuciyarta, sai ma ƙaruwa da yake after each and every seconds. Tun ba yau ba ta tsani Haidar is not ta sani Haidar is not woman womanizer. Ko kaɗan mata ba sa gabansa, don kuwa ta sha miƙa masa kanta kyauta amma baya kula ta, sai ma su yi faɗa. Shi dai bari shi da shan ruwan kwalba kawai aikinsa kenan. Shi ma shan giya tafiyan shi nebi ne ya soma sha, don a cikin kowane jirgin ruwa suna da har kowane a cikin kowane jirgin ruwa suna da baɗinsu, musamman ma na shan giya. Wani ƙasar idan suka je akwai sanyi sosai, barasar takan taimaka musu wajen warming temperature a cewarsu. Tun baya so har ya fara korawa, daga haka fa ta zame masa jiki. Allah ka tsare mu da shan giya, amin. Mintuna kaɗan Haidar ya fito cikin jallabiya faraƙal, sai ya koma tamkar Balarabe. Ya nemi waje ya zauna ba tare da ya ce da ita komai ba. Murmushi ta sakar masa game da matsawa kusa da shi. Dakatar da ita yi ta hanyar narka mata mugun kallo. Nan fa Latifa ta sha jinin jikinta ta soma faɗin, "Haba Aliyu, what have I done kuma? Tun daga dawowanka fa ba mu haɗu ba, na yi tafiya sai yau na dawo. And this is how you welcome me ko? Haba Aliyu, this is not fair fa." Cikin ko in kula ya ce, "How many times do I have to tell you ba na son ana zuwa mun gida without informing me? Wa ma ya ce miki ki shigo min gida babu ko knocking in the first place?" Haƙuri Latifa ta shiga bashi game da shagwabe fuska. Abun har ya so bawa Haidar dariya ganin yadda Latifa da suke kusan age mate amma sai wani masa shagwaba take, the thing no fit her at all. Da ƙyar Latifa ta samu ta lallaba Haidar bai kore ta ba, nan ta sanar da shi dad ɗinta na son ganin shi. Ya ɗago yana duban ta kana ya ce, Shi ya gaya miki yana son gani na?" Ta gyaɗa kai alamar eh. Shiru Haidar yana tunanin to me Naval Chief of Staff yake neman sa. Tun dawowansa ya ƙi su haɗu, duk da shi ne musabbabin dawowan nasa, hutunsa bai ƙare ba. "A ina ya ce na same shi?" Ya jiyo mata tambayan. Ya ce a gida za ka same shi by 8. Nodding kansa Haidar ya yi gami da tunanin wani secret meeting na wani wannan secret meeting da Naval Chief of Staff yake so su yi. Karfe 8 daidai Haidar da Latifa suka nufo gidan su Latifa. Tun daga gate sojoji ke sarawa su Haidar har suka karasa ciki. A falon baki ta masa mazauni kana ta wuce ciki ta sanar da dad ɗinta Aliyu ya iso. Latifa ita da mahaifinta kawai suke rayuwa cikin gidansu, sai ko ma'aikata. Don kuwa tun da mahaifiyarta ta mutu dad ɗinta bai sake aure ba. Ya ɗauki son duniya ya ɗora ma ɗiyar tasa, wanda soyayyar nasu ni kaina simi ina zargin sa, don kuwa kaman ya zarce ma na ɗiya da uba kawai. Kankace mai an cika gaban Haidar da wine iri da kala masu ɗan karin tsada. Mintuna kaɗan Latifa ta dawo ta sauya shiga cikin ƙananan riga da skirt. Gogan naku ko a jikinsa kamar ma ba mace ne a gabansa ba, haka ya ɗauki Latifa. Ita kuwa sai karairaya take masa, tana kakkaryewa tana lallonkwashewa. Saukowar Naval Chief of Staff Razak Tanim kenan daga stairs. Haidar ya miƙe game da sara masa. Murmushi ya sakar masa game da nuna masa kujera, "Have a seat, Captain." Ali ya zauna suka shiga gaisawa da dad ɗin Latifa. Ita kuwa sai wani jin daɗi take. Dad ya ya kalle ta ya shafa kanta ya ce, "Daughter, go inside, let us talk out, okay?" Babu musu ta miƙe tana kashewa Haidar ido sannan ta haye sama. "Captain AA, ina so na tura ka Niger Delta. Akwai aikin da nake so ka mun don na ga you are so brave." Haidar ya ɗago yana duban sa kana ya ce, "Okay sir, yaushe ne tafiyan?" "It should be any movement anytime. Kawai ina so ka zama ready, ka gane?" Haidar ya gyaɗa kai kana ya ce, "Okay sir." Murmushi Naval Chief of Staff yayi kana ya miƙe. Da sauri Haidar ma ya miƙe game da sara masa. Ya miƙa wa Haidar hannu suka sha hannu kana ya haye sama ya bar Haidar tsaye a wajen. Dan na hayewa Latifa ta sauko wajen Haidar cikin juyin kwankwaso da salon tafiya irin na mata. Amma fa wanda suka san san cika mace. Kano. Suna zaune ne sun kewaye abbansu da ke cikin lounge bis darduma. Hanni ta turo baki ta ce, "Abba, yanzu boarding za mu tafi, ni dai zan yi missing mami." Abba ya shafa kanta yana murmushi ya ce, "Za ki saba, Angel.
'Yan uku ma sai shagwaɓa suke zubawa abban nasu. Dan Masani kuwa sai murna yake, wai gwara ma su tafi boarding ko gidan zai ji daɗi. Mami dai miƙewa ta yi don ta san tabbas za ta yi kewan yaran nata don matuƙar shakuwa sun shaƙu. Yau satin su Hanifa guda da tafiya boarding school, gaba ɗaya gidan sai ya zame musu babu daɗi. Shi kansa ɗan Masanin mai son tafiyan nasu duk ya ji dama ba su tafi ba. Sauƙin shi ɗaya, shi ma ya samu admission a ƙasar Switzerland, zai tafi ya soma karatun digiri ɗinsa. Kewansu zai ragu masa idan ya tafi akan yana gida shi kaɗai. Inna kan bambami ta riƙa yi, wai ita gida babu kowa, babu yara, gida duk ya mace saboda rashin yara a ciki. Niger Delta, Rivers, cikin ƙwarewa sojojin ke gudanar da yaƙin ta saman ruwa har Allah ya ba su ikon fasa jiragen ruwa na bogi wanda aka shaƙe su da albarkatun man fetur na ƙasan nan don fita da su ƙasashen waje. Kaftin Aliyu, wanda shine in charge gaba ɗaya na sojojin, ya umarce su su tsagaita da wuta, wato su daina harbi. Binciken jiragen aka so mai, amma cikin rashin sa'a babu wanda ya rai cikin terrorist ɗin, duk sun mace. Captain Paul ya dubi abokin aikinsa Captain Aliyu ya sara masa game da faɗin, "Congratulations, Captain." Sara masa Aliyu ma ya game da saukowa daga cikin jirgin ya nufi camp. Captain Paul ya je ya ja gefe ya kira ogan nasu na Chief of Staff. Bugu biyu Chief of Staff ya ɗaga don jin rahoton da Paul zai basa. Bayan Paul ya sara ma Chief of Staff ta cikin wayan kamar wani yana ganin sa, kana ya ce, "Sir, unfortunately an ƙona jiragen da suka shaƙo crude oil har da guda biyu, sannan an ƙona na tsagerun Niger Delta guda ɗaya, sannan an ƙona wani guda ɗaya wanda nake zaton na wasu ministers ne." "What?" Naval Chief of Staff ya faɗi game da miƙewa tsaye. Garin yaya ba a gama da shi wannan shegen yaron Aliyu ba? "What are you busy doing there, Paul? Har ka bari hakan ta kasance? Ka san musabbabin tura Aliyu wajen nan shine a gama da shi." "I apologize, sir, but it was my fault. Captain AA ba kaman kowa bane, ya zarce tunanin Musa." Cikin ƙunar rai dad ɗin Latifa ya zube bisa kujeran ofis ɗinsa, ya kwantar da kai bisa kujera gami da lumshe idonsa, ya shiga juya kujeran a hankali. A fili ya furta, "Captain Aliyu." Wannan yaƙi da Aliyu ya jagoranta ba ƙaramin girma ya ƙara masa ba. Satin su guda a camp suka dawo Lagos. Ko da ya haɗu da dad ɗin Latifa, a fili ya nuna masa ya yi murna, a cikin ransa kuwa ba haka bane. Ya ɗau alwashin sai ya ga bayan Aliyu ko ta halin kaka. Mai girma shugaban ƙasa ya ji daɗin aikin da Aliyu ya zamana duk wani tura Navy da za a yi Niger Delta, to Aliyu ke jagorantar sojoji. Girma da dukiya ya karu sosai wajen Haidar, sai dai rashin zaman shi ya karu sosai. Kusan kullum yana kan Rivers. Idan ka gan shi a Kano to hutun annual leave ne. Kwanci tashi babu ya wajen Allah. Su Hanifa sun kammala SS2 sun dawo gida hutu suna shirin shiga SS, sun kammala SS1 sun dawo gida hutu suna shirin shiga SS2. I think like that ba. Duk hutun da suke dawowa ba su taɓa haɗuwa da ya Haidar ba, hakan sai ya fi musu ma daɗi, sai dai sun yi kewan ɗan Masani, abokin faɗansu da ke can ƙasar Switzerland. Idan ka gansu yanzu ba za ka zata su ba ɗai, sun girma sun zama 'yan mata sosai, kyawunsu sai ya ƙara fitowa, musamman ma Hanifa da take tamkar wata fure. Kowa ya san su a school da suna Pretties. Hakan ne ake kiransu da kowa in ya gansu Pretties. Idan za a ware Hanifa kuma sai ka ji ana cewa Queen of the Pretties. Da wannan suna suka yi tashi a makaranta. Ta fannin karatu ma ba a bar su a baya ba, suna ƙoƙari sosai, hakan sai ya ƙara ɗaga martabansu a wajen students da kuma teachers. Suna zaune a can ɗakin su suna haɗa kayan su lokaci guda kuma suna zuba surutu, wanda rabin surutun game da school ɗinsu suke. Aka turo ƙofar ɗaki game da sallama, ai da gudu suka tafi suka rungume ta suna faɗin, "Oyoyo, Anti Hiba." Murmushi Anti Hiba ke yi, kana ta samu ta zame jikinta da ƙyar daga riƙon da suka mata. "'Yan matan mami, kar ku ƙarasa ni dan Allah." Ta faɗi haka ne tana ƙoƙarin zama bisa sofa. "Anti, ina mai Ajmal?" Hanifa ta tambaya. "Anti, shine zaki zo bayan yau za mu wuce su school?" Shema ta faɗi haka baki a ture. Ita ala dole ta jawo shi. "Oh honey, let's get her face mana." Cewar Sadiya da ke saka kayan ciki cikin trolley. Bayan sun gaisa ne suka shiga zuba mata surutu, nan ta sanar da su Ajmal na downstairs tare da mami. Nan suka fice suna rige-rigen ganin Ajmal. Anti ba sister mami ce kuma autansu, ko da yake su biyu suka rage yan uwan juna. Anti Ba tana aure a Kaduna, ta zo kwana 2 ma yayan nata Ta zo ta ma yayan nata kwana 2, wato mami. Tun da suka fito za su tafi in nake kuka, wai ita kan wallahi karatun ba dole bane idan ba za su yi shi kusa da ita ba. Anti Hiba da mami ne suka ta bawa inna baki har suka su Hanifa suka ɗau hanya. Nan fa bayan tafiyansu inna ta rinka sababi wai sai Aliyu ya dawo gida ya yi aure ta rinka ganin 'ya'yansa. Abba kam gaba ɗaya ma ya rasa yadda zai da inna, haka dole ya ɗau waya ya kira Haidar ya sanar da shi ya zo gida as soon as possible. Dole Haidar ya bar tulin aikin da ke gabansa dan ya ji abbansa sound serious sosai, ya nufi gidan Kano. Ya nufi gida Kano. Suna shiga cikin jirgi, bayan sun zazzauna kowa bisa seat ɗinsa, aka soma announcing su ɗaura belt. Hanifa sai kiciciniyan ɗaura nata take amma ta kasa. Haidar ya kalle ta yi, me na ce? Ba anan nake ba kai. Zaune suke shi da Antiba a falon mami, gaba ɗaya jin Antiba yake amma to zaune suke shi da Antiba a falon mami, amma gaba ɗaya jin Antiba yake don shi baya da burin aure a yanzu. Kai nake saurari Haidar, kai shiru baka ce komai ba. Antiba ta faɗi haka sanda take duban Haidar. Anti, you know I'm always being honest with you. Wallahi ba aure a ajanda na, beside ɗin ni. Ni nawa nake, for Allah's sake, da har za ni ɗin gabaki ɗaya na nawa nake dan Allah. Da har za a matsa min da wani wai maganan aure. I'm just 27 ne fa kawai. Shi Abba komai in na ta faɗi biye ta yake despite the part of ta tsufa ma, amma ya gagara rabuwa da ita. Ba komai ne za a biye mata ba. Wani abun sai ana ɗan ɗaga ma ana ɗan ɗaga kafa, amma in ba haka ba kan. Anti ta shiru tana duban Haidar kamar ma mai maganan nan na shirme ne na menene, ta gagara ganewa. Kanta ce, to yanzu wace ce dama budurwan taka? Ya ɗago kai game da nuna kansa ya ce, ni Haidar budurwa? Kana yi wani ƙasaitaccen murmushi sannan ya ce, haba anti, ni Aliyu ban ga yarinyar da zan yi confronting ɗinta and propose to her that I do love her. Wallahi babu ita, ban ganta ba. Anti ba ta riƙe baki tana duban Haidar, kana ta ce, ai maganin ka sai in nan, wallahi gwara ma aura maka ko ma wace ce. Zan faɗa wa Abba ya rage lokacin da ya ɗiba maka dan ba ka masa mata za ka yi ba. Haba Haidar, it's high time mana. Ya kamata ka san me kake ciki. Kai ne fa babba duk gidan nan. Ko so kake har sai dan masanin ya zo ya aure ya barka mu? Ya miƙe na murmushi yake faɗin, haba my cute. Anti, na san ba ma haka da ke anti. Kyale Abba kawai akan haka. Sooner or later na san zai sake tambaya na, but for now kam aiki ya min yawa. Kin ga in a couple of days za mu tafi Russia and ina ga zan kai 4 months ban dawo ba. Anti bata taɓe baki ta ce, sai ina kuma? Zan leƙa tsohuwan nan kafin ta zo ta ishe ni. Ajmal ne ya shigo a guje ya haye jikin Haidar yana faɗin, uncle, my ice cream. Haidar ya ɗaga sa sama yana faɗin, okay my boy, mu je mu gaida inna sai mu je na saya maka ko. Aka suka fice, Anti ba ma ta miƙe ta nufi sama. Kwana 2 Haidar yayi bayan yayi alƙawarin wa Abba zai zo masa da magana mai daɗi idan ya dawo daga Russia. Gaba ɗaya Haidar ya rasa goyon bayan kowa yanzu kam, har ta mami ma ta ƙago Haidar ɗin yayi aure hankalinta zai fi kwanciya a cewarta, dan bata san me yake aikatawa a can kudun ba. Yaro da kuɗi a hannunsa sai a hankali a cewarta, ita kan bata amince da shi ba. 3 months later, su Hanifa sai shirin rubuta WAEC suke gaba ɗaya, yanzu karatu suke babu ƙaƙƙautawa. Yau sun dawo daga prep, suna zaune a room ɗinsu, ƙawarsu Laila ta shigo da gudu tana faɗin, Hani, albishirinki. Hanifa da ke zaune saman bed ɗinta tana can tana shan cornflakes ta miƙe tana faɗin, Lailo, me kike jiyo mana? Shi ma ta ce, BBC, BBC. Me kuma kika jiyo mana yanzu? Dan Allah faɗa mana. Laila ta zauna ta faɗin, ke kika ce highest a mock exams. Hani ta miƙe tana faɗin, dan Allah Laila. Gaba ɗaya suka miƙe suna murna. Laila ta fice tana faɗin, bari in kwaso books ɗina ina zuwa. Nan ta bar su sai faman murna suke saboda an ce ita ce high. Lagos. Yana zaune yana tunanin maganganun Abba, ya sha kwalban wine kusan kala bakwai. Gaba ɗaya ji yake sama ta koma masa ƙasa.
Ƙasa ta koma masa sama. Wannan karan kan da gasken Abba yake masa, mami ma babu alaman wasa ta tare da ita. To shi ya zai yi ma? A haka Latifa ta shigo ta same su, yana tangaɗe miƙe na faɗin, "What brought you here?" Ganin yana buge ya sa ta using wannan opportunity ta samu kan Haidar. Nan da nan ya biye ta. Bayan ta tallafo kansa ta fara kissing nasa babu ƙaƙƙautawa, cak Haidar ya ɗaga ta duk da irin tangaɗi da yake yi, nufi bedroom da ita. For the first time in his life da ya taɓa kusantar wata mace. Bacci mai nauyi ne ya ɗauke shi, ya kifa kansa da filo ya yi rubda ciki. Latifa ta shafi farin fatan bayansa wanda yake lawai-lawai kamar jikin mace. Wani daɗi take ji mara misaltuwa. Ita kan bata taɓa samun peace of mind irin na yau ba. Ta rungume shi game da manna masa kiss a bayansa. A fili ta furta, "You are now mine, Aliyu, me alone." Tun daga wannan rana mummunan alaƙa ta kullu tsakanin Haidar da Latifa. Kullum tana makale da shi suna aikata masha'a. Wa iyazu billah, wannan shine sharrin giya. Gashi ta sa shi aikata wani babban fasadi. Yan uwa, mu yi hattara da giya, don giya babbar bala'i ce. Tun bayan komawar su lak tunanin maganganun Abba ya dame shi. Shi yanzu yaya zai yi? Me zai ce wa Abba idan ya kuma tambayarsa? Har ga Allah shi har yau bai mance babu macen da yake so. As a matter of fact, ba sa gabansa ma kwata-kwata. Latifa dai ya ɗauke ta abokiyar holewar rayuwarsa ce, amma ko kaɗan baya son ta, bai jin zai iya aurenta ya zauna da ita for the rest of his life. Yana using wannan opportunity ya samu information masu gamsarwa game da daɗinta. Da zaran ya gama bincikensa, he get rid of her. As usual, yau ma tana kwance kan kirjinsa, wayansa da ke bedside ta soma ringing. Ganin Abban ne ya sa gabansa mugun faɗuwa, da ƙyar ya ɗaga wayan, cikin kasalalliyar murya ya sallama. Daga ɗayan ɓangaren Abban ya amsa masa a daƙe. Da ƙyar Haidar ya iya buɗe baki ya gaida Abba, kaman ba zai amsa ba sai kuma ya amsa masa murya a can ciki. "Haidar, ina son ganin ka gobe goben nan. Kuma duk abin da kake ka bari ka zo." Abba ya faɗi haka. "Na'am, Abba, gobe kuma Abba eh? Hmm? Ya soma kame kame dai gami da ture Latifa da ke kwance a jikinsa. "Ya isa, ba shawarinka nake nema ba, umarni nake baka a matsayina na mahaifinka. Idan kaga kana iya zuwa, fine." Daga haka Abba bai kuma sauraron Haidar ba, ya hanging up. Tashin hankali gobaran gemu aka ce ko, gaba ɗaya Haidar ya ma rasa wanne zai yi. Latifa ta matso gami da kwanciya cikin jikinsa ta ce, "What's going on there? Who just call you?" Miƙewa ya nufi wardrobe ya shiga fito da kaya ba tare da ya ce da ita komai ba. Ta miƙe tare da tsare shi da ido ta ce, "Aliyu, tambayar ka fa nake, ina kuma zaka?" Tsawa ya daka mata, "Shut up. Shut the hell up. Ke har kin isa ki tambaye ni ina zani? How dare you? Okay, wato don baki room. Wato don baki room shine zaki raina ni ko?" Nan da nan Latifa ta marerece ta soma bashi haƙuri. "I'm sorry, I don't mean to upset you. I'm just asked because I do care about you, that's all." A fusace ya ce, "Hold your sorry with you and get the hell out of my house." Miƙewa Latifa ta yi ta nufosa tana faɗin, "Haba Aliyu, me zafi? I say out." Ya daka mata tsawa game da nuna mata ƙofa. Jiki a sanye ta ɗauki jakarta ta fice. Hasin ya yi game da banging door ɗin da ƙarfi. Washe gari flight ɗin ƙarfe 11 ya bi zuwa jihar ta Dabo, wato babban birnin Kano. Abba ya yi shiru yana kallon Haidar a cikin garin Kano da ya ga gaba ɗaya ya susuce. Muryar mami ta katse shirun. "Na faɗa maka, idan ka bi na yaron nan to sai a shekara yana cewa ka ƙara masa lokaci. Zakiya diyar Hajiya Lare ƙawata kawai zaka aura masa, tun da yarinya ce na tsatsiya mai hankali." A razana Haidar ya ɗago yana duban mami. "Mami, please don't do this to me. I beg for you, mami. I promise zan kawo mata in a couple of days. Please, mami." Gaba ɗaya marerece yana magiya tamkar wanda aka ɗaura masa wani abu. Rufewa mutane baki dalla. Waye zaka mayar mutanen banza? Tun yaushe ake binka don ka raina ma mutane, kullum ka ce a sake maka lokaci, cewa mami cikin kasala. Abba na tsananin son yaransa, don haka ya ce, "Ƙyale shi Mariya, na bashi zuwa gobe, ko na ji batu mai daɗi ko na masa yadda kika ce. Tashi ka je, ba damuwa, Allah kai mu gobe." A sanye ya miƙe nufi ƙofa, gaba ɗaya jikinsa babu kuzari.
Sashin sai nufa, amma gaba ɗaya ji yake baya jin daɗin kwanciya. Da yayi ya ɗauki car key ɗinsa ya nufi gidan su Saif kawai. Sai da ya tsaya fit ɗin gidansu yana buga sunuka Haidar ya iso. Ina nufin shi yana fit ɗin Saif yana tsaya fit ɗin gidansu yana buga sunuka Haidar ya iso. Saif ya ƙaraso ya tarbe shi yana masa zolayen da suka saba. A ƙage mazaje. Ah, kaga mazaje. Soja saukan yaushe kuma? Haidar ya miƙe masa hannu suka yi handshake, kana ya ce, "Saukan yau ɗin nan." Gaisa suka ɗanyi, kana ya karɓi key ɗin hannun Saif yana zungurin bal ɗin da shi. Saif ya tsare Haidar da ido, gaba ɗaya gani yayi bashi da wata walwala. "Mutumi na, lafiya kuwa?" Saif ya tambaya. "Lafiya mana, me ka gani? You don't seem well. Me ke faruwa?" Haidar ya sauke ajiyar zuciya kana ya ce, "Friend, I don't know how to explain, but I am having a hard time." To, in ma me kake, in ma ya ne matsalar ka, in ka ga dama ka faɗa ko kar ka faɗa, mu haɗu a littafi na gaba don jin yadda al'amarin zai kasance. Mun dakata a nan a littafi na biyu.